Ina miƙa jajena zuwa ga babban shehin malaminmu na musulunci, a Sheikh Musa Ayyuba Lukuwa hafizahullahu ta'ala, na ibtila'in da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabci Malam Musa Ayyuba Lukuwa jiya Laraba. Ɗaya daga cikin gidajen malam ya ƙone ga baki ɗaya. Malam da matan malam ba su fidda komai ba a cikin wannan gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A tsakani da Allah, Malam Musa Ayyuba Lukuwa hafizahullahu ta'ala ya yi hasara wata kai hasara. Hasara ce ƙwarin gasken gaske. Duk wanda aka ce bai hidda komai nashi ba, bai fidda ko anini ba, da shi da matar shi, ku ko san abin ya kai abu, tashin hankalin ya kai tashin hankali tsakani da Allah. Jama'a, tsakani da Allah, cikin wannan kwanakin mun samu jarabawoyi ƙwarin gasken gaske. Malaminmu Malam Muhammad Shehu Tureta hafizahullahu ta'ala, shi ma gidan shi ya ƙone ga baki ɗaya. Malam Musa waton Ayuba Lukuwa a Juma'a ta gabata ya sanarwa a masallacin Juma'a ya cewa a taimaka wa malam. Ba ma sai an ce a taimaka ba, yanzu in malamin da ke karantar da al'umma addini gidan shi ƙone, sai a ta batu ne. To al'umma tsakani da Allah su yadda ya kamata. Malam Musa Ayuba Lukuwa mutum ne wanda duk lokacin da wani ibtila'i ya sami ɗan uwa wanda a abokin da'awa, abokin tafiya, za ku ga ya hau minbari tsakani da Allah ya neman mishi tallafi ga al'ummar da ke halartar sallah. To yanzu kun ga dai shi mallam kuma mutum ne mai kawaici tsakani da Allah. Mutum ne mai kawaici wanda duk wani abu irin wannan bai yiwuwa shi mallam, ba ma Mallam Musa ba, duk wanda ya san kai ne ya fito ya ce a taimaka mai, a taimaka mai. Yanzu shi matsala ta sama ya ce a taimaka mai da wani abu, jama'a, in ba addu'a ba, to tsakanin da Allah girma ya faɗi. To amma mu ɗalibai, in dai ba hankali an bamu da ba, to ya kamata mu san abin da ya kamata. Wallahi ɗaliban jihar Sokoto suna da matsala ƙwarar gasken gaske akan taimaka ma malaman da suke karantar da su addini. Mu ɗalibai muna da matsaloli jama'a, muna da matsaloli mu ɗalibai tsakani da Allah. Yanzu ku kalli lokacin da malamin mu Malam Ibrahim Usman hafizahullahu ta'ala ya gobara, wallahi ƙarshen ta mallan aka bari da aiki, mallan aka bari da aiki. Ga ɗalibai, ga masu kuɗi wa jama'a a Sokoto, ɗaliban ilimi, amma suna jin ƙiwaya su ɗauki dukiyarsu su taimaki addinin Allah subhanahu wataala. Jama'a, ai duk malamin da zai zuwa ya karanta da ku addini, to ai tsakani da Allah in kun taimake shi kamar kun taimaki addinin Allah subhanahu wataala ne. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wataala, waɗannan gima-giman malaman namu da Allah subhanahu wataala ya jaraba da jarabawa gobara, tun da kan Sheikh Musa Ayuba Lukuwa, Mallam Ibrahim Uthman, Mallam Uthman Shehu Tureta, muna roƙon Allah subhanahu wataala don ya hore musu abubuwan da za su yi don su kammala ginin abubuwan da sun ka rasa na gina su ta waɗi, gina su ta ƙone da wani abu da ya kama da haka. Don haka wanda saƙo ne zuwa ga malaminmu Malam Musa Ayyuba Lukuwa hafizahullahu ta'ala da wa'anda a tare da Malam Musa, tun da kan ɗiyansa da ɗalibansa da masoyansa. Ni wannan jaje ne na tura zuwa ga malam da ɗiyan malam da masoyan.